Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'yanci da rayuwa wanda yake zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A cikin shirin kuna tare da ni Aisha Bello Mahmud da kuma abokan tafiya Musbahu Lawal Kofar Nasara, barka da shigowa.
To masu saurare, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To yaya gidan gyaran hali da tarbiyya?
Alhamdulillah, gidan gyaran hali.
Sannan ma tare da Muzambil Ado Fage, barka da shigowa Muzambil.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Yaya kotuna?
To alhamdulillah.
Ya kuma sabuwar Chief Joji, domin mun yi mata marhabin lokacin baka kusa.
Sosai.
Kuma ya ɓangaren shari'ar addinin musulunci?
To, To alhamdulillah, gidan da kadi iya nan lafiya.
Ya gidan Kadi? Shari'u fa, yaya shari'u?
To
Suna nan suna jan kafa ko suna tafiya? Yawanci korafin da ake yi kenan.
Ai yanzu ai Yanzu maganar shari'u an wuce maganar jan kafa.
Na ga Chief Joji ta yi wani jawabi, ta ce in Allah ya da cikin shekara ɗaya shari'u da suka daɗe a gaban alƙalai za a yi ƙoƙari a ga cewa wato an kai ƙarshen su.
Wani abu ne mai kyau.
Mamu zuwa mu fara da maganar da tafi kowace jan hankali a wannan makon, shine batun tserewa da wata matashiya ta yi daga gidan gyaran hali da tarbiyya, wadda tuni za mu iya cewa zakara ya bata sa'a ta tsallake katanga ta kuma haura. Wannan abu ne a iya cewa sabon lamari, kuma shine irinsa na farko da za mu ce ya faru a jihar Kano, ko da dai ba a cikin babbar prison ba ne.
To masu saurare, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda gabatarwa ta yi tambayar, wato abin mamaki ne ce yarinya karama ya shekara 15 a ce ta gudu a gidan gyaran hali. So wannan abin mamaki ne, kuma za ka yi mamaki da mata an san su da tsoro, mata ba a san su da aikata laifi ba da makamantansu, amma gashi mace yarinya karama ta gudu. Kullum nakan faɗa cewar al'amuranmu mu dinga duba muna saran bakin gatari. Wato akwai abin da kullum mukan manta. Yaro, yarinya, abubuwa ne wanda suke da muhimmanci a rayuwa, wanda kullum akan ce tubali ne. Ke ma kanki ina ji akwai wani shiri da kika yi, yaro tubalin rayuwa ko tubalin al'umma da makamantansu. Kuma na sha faɗa cewa ƙasashen da suka ci gaba kusan za ki ga sukan ɓoye sunayen yara, ko kuma yaro in ya aikata laifi ki ga an ɓoye shi da makamantansu, ba don kuma saboda martabarsa da kimarsa. So ita wannan yarinya in kika lura, rigima ce wacce ta faru tsakanin uwarta da wata mata, wacce uwarta ɗin har ta sa aka kawo aka samu hautsini har aka kwantara aka ji ciwo dai misali, wanda ita yarinyar ita ma tana daga cikin wadda ta shiga ta taya uwarta wannan faɗa, wanda ƙarshe aka tattara su gabaki ɗaya aka kai su gurin 'yan sanda, daga gurin 'yan sanda aka kai su a kotu. To daga kotu kuma ita uwar aka kai ta gidan ajiya da gyaran hali babba, tunda ita babba ce wacce ta kai Munzali misali, tunda uwa ce ita. Ita kuma yarinyar aka kai ta gidan ajiya da gyaran hali na yara wanda yake a nan cikin jihar Kano. So to kullum magana da nake faɗa cewa mutane ba wai kowane laifi ne za ka kai mutum ga wato hukunci ba misali. Akwai laifukan kullum mukan faɗa, hukumar mu tana faɗa cewar wato kamar ita wannan yarinya yanzu ka cire mata tsoron gidan kurkukun ma misali, tunda gidan kurkuku na yara aka kai ta misali, amma yanzu ka ga ganin kurkukun kaɗai zai sa ta ji tsoro. To yanzu har ka kai ta, ba a son ka kai mutum bango. Shi yasa dokar mu kullum cewa take ka ji tsoron prison kaɗai zai sa a bi doka. To amma ka kai mutum yanzu ko gurin 'yan sanda ne, in baki misali, yau idan baka kai mutum gurin 'yan sanda ba zai dinga tsoron zuwa, zai tsoron aikata laifi. Amma daga lokacin da ka kai shi ya kwana a gurin 'yan sanda, zai kuma zuciyarsa za ta tsake. To daga lokacin da kuma mutum shi ma yana tsoron kurkuku, ka kai shi kurkuku, zuciyarsa za ta tsake. To wannan shine kusan kullum maganar da muke, gwamnati ta fito da tsari na ɗaurin talala. Akwai laifin da ba sai ka kai mutum gidan kurkuku ba. To kin ga wannan yarinyar ita da aka kai ta gidan yara wanda ta samu dama har ta tsallake ta gudu. So to kin ga abin mamaki. To kin ga tsoron da ka kai ta wannan gidan ma gashi har ta tsallake ma ta gudu daga gidan.
Kuma ba an neme ta an rasa.
An neme ta an rasa. To kin ga wannan abin a duba ne. Kuma shi kullum mukan faɗa cewar irin wannan abu zai zamto da maza ne aka sani da irin wannan. To amma yanzu gashi kin ga yarinya ƙarama har ta san ta yi escape, ta gudu daga hannun shari'a da makamantansu, wanda in muka kalle ta yarinya ce ƙarama, bai kamata a ce har an kai ta ma an ajiye ta irin wannan gida. Kamata ya a ce to ke a kai ta ta tafi ɗaurin talala.
Tunda an rufe mahaifiyar.
Tunda an rufe mahaifiyarta, ita uwar da ita aka yi faɗa.
To.
An rufe ta, to a yi mata ɗaurin talala.
Kuma a ɗabi'a ta ɗan adam da wuya kaga ana kokowa da babarka ka bari.
Baka shi ka bari. To kin gani?
Zai yi wuya.
To an yi mata irin wannan.
An ɗaure, an kai ta, kuma ta samu zakara ya bata sa'a ta gudu. Kullum kukawar da muke kenan mu gidan ajiya da gyaran hali a irin akwai abin da ba sai ka kai mutum ba.
Yanzu kamar alal misali kana zancen ba sai an kai mutum kotu ba, amma na so a ce ma mun koma ta kan Mozambique, sai ka ga wani zubin alƙalai in an kai musu abu gaban su kamar ba sa buƙatar su yi sulhu. Yanzu kamar wannan matar da mijinta ya kai ta ƙara. Matsala irin ta mace da miji, faɗa irin na mata da miji, ya kai ta gaban alƙali kuma da 'ya'ya ɗaya biyu, haihuwa 10, ko a shekara 10 aka haifi 'ya'yan nan, ballantana ma da wuya a haifi 'ya'ya 10 a shekara 10. Duk auren da aka ce an haifi 'ya'ya 10, in kai bibiya ya shekara 20. Mafi ƙarancin shekarun da zaka bashi kenan ana haihuwa da 'ya'ya biyu. Dole dole wani lokacin za a haihu wani zuwa a samu tazara.
Ƙwarai kuwa.
Ba zai yi kullum a haihu shekara shekara ba.
Gaskiya ne.
To 'ya'yansu 10, amma alƙalin nan kuma mijinta ne wanda take aure, auren sunna, auren da aka yi a gaban waliyai, ya kai ta gaban alƙalin, alƙalin nan kuma ya dangana da ita da gidan gyaran hali da tarbiyya. Yanzu aka fa tana gidan yari.
Kuma kin ga abin da kullum nakan faɗa, nakan ce su Mozambique da Baba Jibo ba su da tausayi. Yanzu kamar ita wannan matar misali, ai akwai ground da za ka kalli yawan 'ya'yanta, kuma sulhu ya kamata ka yi wa mata da miji a tsakaninsu, tunda ba wai kisan kai ba ne ba ko makamantansu. Wannan irin wannan kin ga kamata yanzu wannan a cikin 'ya'yan, kullum abin da muke faɗa kenan, a cikin 'ya'yan wani ya kai uwarsa ta shiga nan, me yiwa gaba za ta kullu har abada yaron ba zai manta ba. Shi yasa ga daga cikin dokar mu ba ma yarda yaro a kai shi irin wannan gida namu, domin in ya je zai ce dan aka taɓa ajiye babana ko nan aka taɓa ajiye babata, wannan abin zai ta'allaka zai sha. Amma na rasa me yasa a ƙasar mu yanzu sai ki ga ba mu da haƙuri, ba ma shiga sulhu da sasanci irin na yanda za a samar da kyakkyawan zamantakewa a tsakanin mato gashi ma ma'aurata tsakani sun kaje ka kai matarka akan laifin da bai kai ya kawo ba da makamantansu.
Muzammil, za ka haɗa kai shari'a kan wannan abubuwa batutuwa guda biyu.
Wato zan fara da ita wannan yarinya wacce ta gudu daga gidan, wato gidan yara na Goron Dutse. Babu shakka wannan case ɗin a ɓangaren mu ake yin shi, wato Shari'a Court. Kuma abin da ya faru shine faɗa aka yi tsakanin mahaifiyarta, kuma sai suka taru, wato suka doki waccan maƙociyar tasu.
Suka yi taron dangi.
Suka yi taron dangi. Akwai wanta ma wanda yake at large, wanda ana neman shi yanzu haka. Kuma a dukan da suka yi har da rauni, dan sun yi amfani da makami wanda suka fasa wa matar kai har sai da aka mata ɗinki.
Adda ko me?
Makami ne dai kamar gatari haka suka dake ta da shi.
Suka faskara mata.
Suka fassara tunda maƙociya ce. Aka yabe su, aka kai su wurin 'yan sanda, 'yan sanda suka yebo su aka kawo su kotu. Alƙali an karanta FR wato a gabanta, kunshin tuhuma ta 'yan sanda, kuma ba su musu wannan abin ba. Daga nan ita wannan yarinya, wancan yaron iya at large, amma wannan yarinyar an ba da ita on bail. Amma idan Ya ba da ita beli.
An ba da ita beli? To waye zai zo ya karɓi beli?
Kafin saboda lokacin da aka kawo masa, kin san akwai dokan mu ta mai girma ga alƙalin alƙalai da ya cewa ƙarfe 4 circular cewa alƙalai su ringa tashi daga kotu. So alƙalan nan namu suna ƙoƙari su ga sun mutunta wannan dokar cewa ƙarfe 4 sun tashi. Saboda haka lokacin da aka kawo ta lokaci ya ƙure, an je an yi direction an kawo masa kotun shi. Ya nemi a karɓi wannan yarinyar beli, amma babu wanda ya zo ya karɓe ta beli. So babu, ba su da wani option da za su yi idan ba To ko dai tana da iyaye ko tana da ƴan uwa, to kin ga ba su halatta a gaban kotu ba.
Ita yarinyar ba ta da uba? Kaga wato
Wanda ya kamata, abin da ya kamata a yi shine, ai tunda idan aka zo aka ce yau gashi an aikata laifi har jini ya fita, hajiya, ba wani abu da alƙali zai iya yi na wannan, dole sai an kai wannan iya. Kuma ga ma barazanar wancan yaron ya gudu. Bai ma zo ga zuwa gurin 'yan sanda ba, 'yan sanda suna neman shi iya at large aka kai shi.
Kuma za
Ita kuma wannan yarinyar an ce tana nan on bail, duk wanda ya zo cika condition ɗin da alƙali ya bayar. Saboda ita ma in yi misali, kin ga ba zai ce mata je ki belin kanki da kanki ba.
Amma dai ba irin beli ba ne da ake bayarwa da hannun hagu.
Ba irin Abin da ake ai yanzu yanzu mu irin wannan abin da muke magana shine yanzu kamar ita, ai abin da aka shine mai unguwa ya zo na unguwar tare da mutum ɗaya ko biyu su karɓe ta, ƴan uwanta na jini, amma mai unguwa ya endorsing ɗinsu a tabbatar da cewa waɗannan mutanen ƴan can ne, ƴan unguwan ne da sauransu.
dama ta karɓe. Tsatsauran
So ba wanda ya zo ya karɓe ta. Alƙali ba shi da wani option da zai yi in ba ya tura ta wannan gurin ba. Shi yasa ma bai kai ta prison ba, aka kai ta gidan yara. Kin ga kuma a gidan yaran ai ta nuna rashin tata tarbiyya tunda ta gudu. Ai duk mutumin da ya san cewa na yi laifi ko misali ina gaban hukuma a iya tarbiyyar wannan, ai kin ga ba zai yi ƙoƙarin guduwa daga gurin da hukuma ta kai shi ba, sai ya yi biyayya da wannan wato hukumar da ta kai shi wannan gurin. Kin ga tun daga nan ta nuna wato rashin tata tarbiyyar.
Yanzu alal misali ina zancen tarbiyya ga waɗanda suka haɗu da uwa da 'ya'ya suka yi duka irin na taron dangi.
To To Hajiya Aisha, har da rauni. Kamar kuma wannan mutumin da ake magana an kai ya kai matar shi da suka haihu, ba mu sani ba matan nan suna da aure.
Matarsa. Da aurensu.
A shari'a court ne na sani da aure, iya aurarta ya kai ta. To da ya kai ta Prison ɗin a gurin alƙali kai ta ƙara. Na yi imanin alƙalanmu, shi yasa muke taron wato alƙalai na duk juma'ar ƙarshen wata. Mun ɗauki aƙalla shekara 4 ana wannan taron tun zuwan mai girma alƙalin alƙalai aka fara wannan. Kullum abin da ake magana shine idan kes ya zo gabanka wanda yake akwai alaƙa ko ta maƙotaka ce ba ta auratayya ba, alƙalai suna iya daidai bakin ƙoƙarinsu wajen yin sulhu. Idan kai a matsayinka na alƙali ka yi abin da ka yi na sulhu, ya ce suka ƙi yin sulhun, ya za ka yi musu?
Kana jin aure da 'ya'ya 10, Muzambil. A matsayinka na ɗan Kano.
To Sai suka ƙi yin sulhu.
Aure da 'ya'ya 10.
Sai suka ƙi yin sulhu.
Ina so aure da 'ya'ya 10 sai aka ce an ma rabu, an yi saki uku. Kana jin wannan auren ya rabu?
Bai rabu ba. Ko ɗaya ne bai rabu ba.
Ko da auren ya rabu, wa'annan 'ya'yan guda 10 da suke a tsakani ya za a yi da su?
Ko ɗa ɗaya ne bai rabu ba. Amma abin da shari'a take magana shine idan mutum ya tafi neman haƙƙinsa, Hajiya Aisha, ba fa yanda za ka yi alƙali ka danne mar haƙƙinsa.
To wai haƙƙin nan dole sai an je prison?
A'a.
Haƙƙin nan dole sai an kai mutum prison?
Yanzu mun iya sanin wanne laifi ta yi.
Misali
Amma an muka bincika za mu zo da wannan teburin irin laifin wala Allah ta aikata har alƙalin ya kai ta prison ɗin.
Muzambil.
Amma ina mai tabbatar miki ko alƙalanmu suna iya daidai ba wallahi duk kes ɗin da ya je sai sulhu ya ƙi yiwuwa sannan ake dangana.
Wannan wannan kesin kana jin
Musamman a ce akwai alaƙa ɗan uwa da ɗan uwa, ɗa da uwa, miji da mata, maƙoci, irin wannan kes ɗin yawancin alƙalan mako wallahi ba sa yin shi a open court, sun fi shi a can ba. Kada a ce an samu wani farraƙo tsakanin society.
Muzambil, na sha gani ba ta aka duka alƙalai ne fa suke wannan matsalar ba. Mun sha gani alƙalai suna yin sulhu, kuma a teburin nan mu ma da masu sauraron mu wanda suke sauraron mu yau da gobe mun sha faɗa a teburin nan cewa alƙalai suna yin sulhu.
To wannan wannan na wannan matar ba mu iya sanin laifin ba.
Amma a wannan karan
To
Amma wannan ina so ga maka, kaga ma'aikatan gidan gyaran hali ba musu bawo bane.
Ba mu iya sanin laifi ba.
Ma'aikatan da take hannunsu su suka kira su faɗa saboda su kansu abin ya ba su mamaki.
Zai ba su mamaki, amma ta ba su ta ba su labarin laifin da ta aikata.
Alal misali, laifin nan laifin nan dai bai kai Ba duka ta yi ta ji rauni ba. Duk abin da aka yi da fatar
Ai ba ai ba sai ka yi duka ka ji rauni ba ko ka yi wani abu shine zai ce aka ka prison.
Bara na yi tali.
To Musbahu, me kake so ka kara?
Ni yau na so a ce ɗaya abokin karawata yana nan babu yau ba na tare da. Ka gane, duk yaron da bai balaga ba za ka kai shi gidan A ajiya da gyaran hali ba.
Ana iya samu. Amma ɗaiɗaiku a cikin al'umma.
Amma kin ga na yara aka kai ta. Na yi miki imani wannan yarinyar da yar mai kuɗi ce, Allah ba za ta je. Allah ba za ta je ba. Da shi kenan za ki ga an bada ita beli. Duk wani condition da za a cika za ki ga nan da nan daga ka je kotu in an ga da maiko sai a ce na tsaya masa. Ka san da wannan ba ana yi ba?
Amma duk wannan duk
Ana ganin ka da farar sai a ce na tsaya masa, ina tare da shi.
Wani
Duk wannan
Ko ba haka ba suka ce sun tsaya.
zuwan ma ba maikon masu kan yi haka lauyoyi.
Duk wannan kusan yanzu gaskiya ba a yin shi a kotu.
Misali, ɗaya kenan. Yanzu kwanan nan akwai abin da ya faru.
Tunda akwai tsare-tsare da
Akwai abin da ya faru, yarinya ce uwarta ake bi bashi. Saboda haka uwar tata sai aka zo neman uwarta ba ta nan. Ni ban taɓa ganin yadda ake wannan abu ba. Sai aka kama yarinyar. Kuma da aka kama yarinyar aka je aka cajo ta wai ita ma CBT. Aikin rashin adalci ne wanda sai da CR ya magana akan wannan.
Yanzu alal misali magana muke Mozambique.
Wato Hajiya Aisha, bari dan bashi wani abu.
Ka gane?
Wato abinda muka kasa fahimta shine duk lokacin da za a kawo takardar kunshin tuhuma daga gurin 'yan sanda, alƙali fa ba shi da wani option idan an karanta wannan abu. Za fa a karanta masa ne kuma sai ya mu a gurinmu shari'a court sai an tambayi mutumin nan, ka gane, ka fahimta, ka aikata?
Da aka kawo ta ta tsaya gaban alƙalin.
Ai, in To ba mamaki ba shari'a court bane.
Ai, ca nake nan wata mata ce ta zo ta yi magana take cewar ba a bata dama ta yi bayani a gaban kotun ba.
To an kai ba zan ce ba ai ba, to gaskiya ba a shari'a court bane.
Abin da yake wakana
Amma in dai a shari'a court ne karewa ita kunshin tuhuma da turanci za a rubuto maka, amma saboda kotun mu Bahaushe kotu ce da za a karanta maka, a fassara maka, sannan a ce ka gane, ka fahimta, ka aikata. Idan ka ce a'a, alƙali zai waiwaye prosecutor. In ya ce kuna da shaidu, ba abin da zai, saboda bai sake, saboda ai case ɗin criminal case ne, ba zai sake ta tafi saka ba. Sai ya ce to ya bada ita beli akan condition kaza. A prison ma an kai gwamna da ɗansa da shi, an ɗauke su an kai su, kamar yadda aka yi wannan matar, an samu gwamna da ya aikata laifin da aka kai shi prison kuma a gurin su. Kin ga to in har za a kai gwamna da ɗansa, dan an kai wani mutum wanda yake ba gwamna ba da ɗansa, bai kamata a za a ce ko ta yi ƙoƙari.
Amma abin da nake so alal misali mai magana a nan gurin, mu za mu iya ƙirga kamar alƙalai fiye da 10 ma a nan jihar Kano wanda muka san cewa suna yin abubuwan da ya kamata.
Ai kusan ai gaba ɗaya alƙalanmu suna yin abin da ya kamata.
Amma za mu ƙirga kuma wasu waɗanda mu an zo na an gaya mana, kuma da ni da kai da Musbahu da Baba Jibo da Barista Badiya.
Zuwa yanzu
mun ga mutane sun fi guda 30 wanda suka zuwa nan gurin.
Zuwa yanzu alƙalanmu duk abin da suke yi suna yin abin da ya kamata.
Sama da guda 30 wanda suke zuwa.
Saboda tafiya suke akan doka. Shi kanshi alƙali bai sauka da kan abin da doka ce ba. Saboda shi ma doka ta kafa shi.
Mozambique, wanda suke zuwa da matsalar cewa sun tsaya a gaban alƙali, alƙali bai ji ta bakin su ba. Akwai wanda in alƙali ji ta bakin su, ni abin da nake so alƙalai su gane, idan mutum aka tsaye da shi a gaban ka, kuma za ka kai shi prison, ka yi ƙoƙari ka ji ta bakin sa.
Wallahi Hajiya, ko ban so na shiga masallaci ba, amma wallahi babu wani alƙalin mu da za a kai Mai laifi gabansa, bai tambaye shi ya ji wai menene dalilin zuwan shi kotun nan ba, musamman akan abin FR. In dai za a kawo ka under FR, wallahi ba na jin akwai wani alƙali da za a kai a karanta masa FR sai ya tambaye ka, ka ji, ka gane, ka fahimta, ka aikata? In ka ce eh, to shikenan. In kuma ka ce a'a, baka aikata ba, zai waiwaya ya kalli prosecutor ya tambaye shi ya ce to ka ji bai aikata ba, kuna da shaidu?
To abin da sa kana cewa ba ɓangaren
Amma ba na jin akwai wani alƙali yanzu a jihar Kano da za a je kawai da kunshin tuhuma ta FR a karantawa a wanda ake tuhuma, kawai shikenan alƙali kai magana bai saurare ka ba, kawai sai ya
Ina mutanen Ina mutanen da ake kai su
Gaskiya babu. Saboda mu karewa ma shari'a court yanzu ai Hausa ake yi, yaranka ake karanta ma, da yaranka ake yi, da yaranka za a ma magana.
Ana hantarar ka, ana kyarar ka in za ka yi magana.
Ai ba wani alƙali a yanzu alƙali ya hantare ka.
Amma ka san
Mu dai ana kai mana mutane kurkuku.
Ana yi, ana hantara.
Ina gaya maka bara ka ji.
Idan har za a ji, idan har misali mutumin da zai je complainer zai je kotu ya zo ya faɗi abin da aka yi, ce ai an mar kaza, an mar kaza, kuma ba a saurari abin da yake na gaskiya ba, to wallahi za a yi ta tafiya a cikin duhu.
To ai shi ya sa mu yanzu
Ina son gaya maka gaskiya da kana teburin nan da kotun addinin musulunci da kotu ta bature da kai kake wakiltar su.
Bature.
Ƙwarai da gaske.
Suna waje bai zo ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda shi ma yana wakiltar ka idan baka zo ba.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To saboda haka dole ka wakilce su kuma ba
Saboda haka
Ƙwarai da gaske.
zancen ka ware ka ce wannan kaza wannan kaza.
Babu ina gaya miki ai gaba ɗaya nake magana, ai gaba ɗaya kotunan jihar Kano da magistrate da shari'a court, babu wata kotu da za a wallahi ko magistrate aka karanta ma sai alƙali ya tambaye ka, kai sai ma an ce ma kana jin Hausa ko Turanci.
San wani abu? Kin san wani abu? To mu tambayar da nake wa Mozambique, ina mutanen da ake kai mana wanda za ka ga
In an karanta ma sai an fassara ma a magistrate. A magistrate ina ɗan zuwa yana a magistrate idan an karanta maka ma sai an fassara ma.
Ni gani nake a Mozambique.
A shari'a court ko da Hausa za a ma. To ko daga magistrate zuwa shari'a court babu alƙalin da zai karanta a karanta maka FR a gaban shi bai tambaye ka cewa ka gane, ka fahimta, ka aikata, wallahi sai an maka wannan tambayar.
Ni gani nake Mozambique nake jin gaskiya kwana 2 kenan da Kadi bai shiga gidan gyaran hali da tarbiyya ba.
Zai shiga in Allah ya yarda.
A kwanakin baya ya shiga kuma da ya shiga ni da kaina
Zai shiga. Insha Allah akwai tsare-tsaren da muke na shigarsa.
A gaban idona na ga cases ɗin da shi Grand Kadi ya ce wa'annan a ƙyale su su tafi gida. Saboda me? Kuma alƙalan kotun addinin musulunci ne suka kasu wannan wato guri na gidan gyaran hali da tarbiyya.
Wato
Abin da nake sa nake so in ba da wani misali da wannan. An kasu kuma ba a tuhume su ma an ji ta bakin su ba. Amma a gurin nan shi Grand Kadi ya tambaye su me ya kawo ku nan.
To gaskiya
Suka ce ga abin da ya faru. Shi kansa ya dubi takardar, ba tuhuma ba ma, ita kanta takardar da ake kai muku.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Form 25.
Yawwa.
Wato
Ba ya duba ta ya ce to ai wannan alƙalin bai kyauta ba da ya kaka nan. Kuma daga yawa da ya wannan abin sai da ya wakilta alƙalai ma guda wasu guda biyar. Ya ce su rinka shiga.
Yanzu ma Yanzu ma in Allah ya yarda albishir da zamu yi mutane yanzu ma in Allah ya yarda mai girma garin da kai alƙalin alƙalai na jihar Kano iya ƙoƙari, kuma in Allah ya yarda zamu akwai tsari da muka yi na wannan wanda za a je prison da
Ya ce su ƙara shiga. Ina son ga maka Mozambique. Ina son Mozambique. Zan baka dama. Sai ya ba da mutum biyar ce su rinka abin da suka shiga kadi ya ce a ƙara shi a rinka shiga gidan gyaran hali da tarbiyya yau da gobe. Saboda me? Saboda ya ga irin waɗannan abin da ni da Musbahu muke faɗa. Kuma koyau ka shiga gidan gyaran hali da tarbiyya Suna nan burjik.
Suna nan burjik.
Ai Idan har za a haɗa
Saboda haka ba za ka ce wani ana yi.
Tsaya ka ji.
yanzu fa a kotunan mu na jihar Kano muna da Idan aka yi da duka gaba ɗaya muna a cases ɗin fa da ake yi, Hajiya Aisha, muna za a yi treating case akalla ya kai wajen 20,000 da wani abu a wata.
200 ne ma. Duka gaba Kusan 200 ne
Abin da za a samu na ƙorafi ba zai fi case guda 5 zuwa 10 ba. Abin da ba fa ya samu, ba fa ya kai 1%.
Gaskiya ya kamata dai ku rinka shiga gidan gyaran hali da tarbiyya.
Ba fa wallahi baya kai 1%.
Za ku ji ƙorafi.
Wallahi in kika hada da magistrate da shari'a court gaba ɗaya, za a yi case akalla ya haura 20,000 a wata, amma wallahi ba za a samu masu complaint su kai mutum 20 ba.
Da kike
Ya kamata a ce a sara mana a ƙoƙarin mu da muke.
Misali da wancan satin kun yi hira da wata da take Katsina, ko ba haka ba ne ba?
Eh, ƙwarai.
Sai abin sai ya bani dariya da mamaki, domin akwai case da Chief Joji ne ya shiga ya gani. Mace ce mahaukaciya, irin sai irin taɓin hankalin sai ya taso ta, sai ta fito da daddare. Ta fito da daddare sai ga jami'an tsaro masu sintiri. Saboda haka sai aka ce to ai buzuzu ma nama ne.
To fa.
Shikenan daga ciki sai wasu wanda daga ciki sai ya je ya nemi ya haike mata. A gurin da yake da aljanun akan da ta doke shi, a take ya mutu. A take ya mutu. Kin ga kenan mutuwa baka san lokacin da ta zo maka ba. Aka kai ta gidan ajiya da gyaran, ta ɗauki tsawon lokaci. Zuwan Chief Joji ne ya sallame ta.
Alhamdulillah.
Amma an kai ta.
An kai ta mana. An tuhume ta ma da laifin ta kashe mutum. Amma ba a dubo fa wancan Abin da ya faru ba.
abin da ya faru.
Saboda lokacin da ya je zai haiki matan, ita kuma a lokacin aljanun suna kanta, tana doke shi a lokacin ya mutu. Ko motsa bai ba. To a nan ta ɗauki tsawon shekaru a nan Katsina, sai da Chief Joji ya shiga sannan ya wannan. To Mozambique magana da muke yi. Mu dai mu muke ganin sharar da duk kuke kai mana. Kuma sharar nan da ake kai mana kullum mu yaƙin da muke yi a samu a kwashe ta.
Ana kwashe ta.
In ta kwasin sosai, to mu za mu fi kowa murna. Saboda duk ma'aikacin gidan ajiya da gyaran hali kan mu ciwo kuke sa mana. Wani abu zaki ji abin tausayi, wani abu yanzu akwai kwanan nan akwai matar da tana nan a gidan ajiya da gyaran hali. Shi mijin matar, kina ji, laifi ya aikata. Irin ya je ya yi kidnapping, sai ya ɗauko yarinya. Ita ba ta sani, sai ya kawo mata yarinya. Da ya kawo mata yarinyar, sai ya ce ta dinga kula mata da ita, tana ba ta abinci. Shikenan.
Kamar da yadda aka yi na Hanifa.
Very good. Tana kula, tana ba ta abinci. Da aka zo sai aka biyo shi za a kama shi, sai ya tsere ya gudu. Saboda aka kama yarinyar, ita matar, tunda an ce ita ma ta taimaka gurin ba da abinci. To sai aka ce a ubansa ma shi ma a kama shi. Kamar yadda nake baki wannan maganar yarinyar nan, an je neman uwarta bata nan, sai aka ce ita ma a kama ta, kuma sai aka je aka yi mata yafar, aka sai da aka yi ta prison yarinyar.
Kin ga wannan aiki ne na 'yan sanda.
Wannan hadda babansa ma kenan aka kama.
To aka kai uban da uban.
Aka kai matarsa.
Aka kai matar da uban, shi kuma ya tsere. Uban a kurkuku, ina tumƙece miki labari, a nan Allah ya masa rasuwa ya mutu. Mutanen gari suka taso akan ita wannan mata a taimaka a ba da ita beli, saboda ga ma halin da suke ciki na jimami, hada daga tai da menene, ko ka ce ba za ku ba da ita beli. Akwai tausasawa. Ita fa shari'ar nan fa ana son, ba kullum ana so shari'a ta zama mai zafi ba ne ba. Akwai abin da zai zama so deterrence. Mun fi son ku kawo mana wanda suke da masa gagara al'umma. Mu wannan mun fi ji da wayannan.
Ai su ma ana kawo su.
Amma duk minor minor cases, irin cases da ba su kai sun kawo ba, kuma cases za a samar da sulhu da sasanci, shine abin da kullum gwamnati tarayya take kira akai, a shigo a taimaka a rage cunkoson nan. To amma kwanan nan mu mun ba ku saura wata 2 ya rage yanzu, ko wata 1 da 'yan kwanaki za mu rufe kurkuku. Mai girma kwantar jihar Kano zai rufe kurkukun jihar Kano gabaki ɗaya. Kuma duk mun sanar da ɓangaren da ya shafa. An rufe, mun daina karɓa.
Ta cika.
Ta cika. Saboda idan bala'in ya taso ba a kansu zai kare ba, a kanmu zai kare.
Sai dai su tafi wata jihar kenan su miƙa.
Wato
Ina gaya maka, ai mu abin da mu ku ba ku san menene illar ba. Kamar ka shiga jirgin sama ne ka rufe. Duk ma'aikacin kurkuku wanda zai shiga sai ka ji an ce to Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya sa ku, Allah ya tashe ku lafiya. Na rantse da Allah, lokacin da aka zo yunkurin fasa Kurmawa kwanaki, wallahi ina gidana, matata da aka gaya mun na taho zan riƙe ni ta dinga ta ce ba zan ce, wallahi gwaran je mu mutu a can, saboda na san yan uwana ne zan je na kai musu ɗauki. Saboda dole mutuwar ce zaka tunkare ta, ka san cewar wanda suke ciki din mutuwar ce ta same su, to kai ma kai musu ɗauki. Duk wanda ko daga ina ko za ga mutanen mu suna yankowa saboda mutuwar aje a tunkare ta, in ka mutum ma ka yi shahada. To ku ba ku san wannan ba, amma daɗin ta, kin gane, lokacin na yi kanan za ta girgiza. Lokacin da muka yi lokacin corona da muka rufe, ai kin ga duk kanan ta girgiza.
Abin da aka yi alal misali Mozambique, ba ci aka yi alal misali akwai alƙa, akwai inda suka kamata ba bai kamata alal misali a ce suna yawo alal misali a doron duniya ba.
ina so haka ne. Ina so
Amma abin da ake faɗa, idan mutum ya yi laifi wanda bai taka kara ya karya ba, ba ca ne kowane abu laifi ne, amma akwai laifin da bai taka kara ya karya ba.
da wannan da Bayanin
Ina so bari in zan kai ka ƙarshe. Idan alal misali aka yi wa alƙali magana sai ka iya tuhuma, wani zubin za a je da takardar tuhuma da 'yan sanda sun je sun yi tuhuma, aka je gaban alƙali, akwai alƙalai da suke kyautatawa a kanan nan, akwai inda ba sun yi fice wajen yin ɗaurin talalan nan. Su abin da su in dai aka je da mutum gaban su, to shi ya fa ya san ya shiga tudun mun tsira.
Ƙwarai kuwa.
A nan a gaban mu akwai alƙalin da za a zo, idan mutum ya ce a gaban sa yake, ka ce kai ai shi wannan ma mai ilimi ne, mu baya yin abu da baya cikin ilimi.
Abin da nake so in magana a nan shine kamar Musbahu da ya magana akan cewa sun ba da deadline na karɓar wannan abin, zai fi kyau a ce wato an yi magana. Mu kotu ce a zaune, magistrate da shari'a court a zaune suke. 'Yan sanda su suke ɗauko case ɗin daga police station su kawo musu. Duk yawancin masu zaki gansu a prison, a criminal case ake kai su. Majority civil case zaki ga abu ne tsakanin wato ƙarfi ta haƙi. Zai yi wuya ki ga a civil an kai mutum prison. Abu ne mai wahala ko a magistrate. Amma a criminal case 'yan sanda ne duk abin da ya je gaban su in ya gagare su ba su da inda za su kai in ba kotu ba. To kin ga wannan magana tashi zai fi kyau a ce 'yan sanda kunnensu da muke sun ji wannan abu. Mu ma a matsayin mu na kotu ba jin daɗin mu ba ne a ce ko da yaushe an kawo mutum an kai prison. Mu in son samu mu ne duk wanda ya zo ya tafi lafiya.
Me yasa ɗan sanda ba a ce masa idan ya tuhuma mutum, saboda shi zai tuhuma, a alal misali tuhumi laifi kuma yanke hukunci ba, aka kashi gaban alƙali, me ake buƙata alƙali yayi?
Adalci. Adalci shine duk fa wanda ake ga an kai prison, hajiya, ko ba wai daga kai shi prison ba ne yau. Misali alƙali ba zai yi a kai ka a fara gaban shi yau, a yau ya ji shaidu, in na shaidu ne, a yau ya gane kana da gaskiya ya sallame ka ba. Dole sai an ce a je a ajiye ka.
Kana cikin wannan maganar Comrade Mai Salati a na wato wanda ɗaya daga cikin ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama shi ma ya samu ya shigo. Barka da shigowa, Comrade.
Eh, salamu alaikum.
Ya kwana biyu?
Kwana biyu, alhamdulillah.
Ka zo al'amura sun ɗau zafi, muna ta magana, yawanci abin da ake faɗa dai tattaunawa ce kan abin da shafi al'amuran shari'a.
Tattauna da kuka yi, akwai abin da ya ja hankali na da yake san shirin nan baya wuce ni. Kullum sai na ji shi, duk ranar Litinin sai na ji shi akan kes ɗin na 'yar Katsina.
Wanda aka yi abin a nan wajen, duk da na ji an ɗau ɗumi a ciki, to amma gaskiya a matsayin mu na hukumar kare haƙƙin ɗan adam muna da interest mu bi haƙƙin nan, domin abin da aka yi ba daidai ba ne. Bisa yadda na ji masu fasin baƙi suka yi, to ba ya kamata a ce mun tsaya mun bi. Kuma yawanci akwai kasakan da nake ji a nan ba sai na zo ba, wanda za mu iya ba da gudunmawa na haƙƙin ɗan adam mukan bi daidai gwargwado mu bayar. Abin da ya kawo ni maganar da ake ta tattauna, na zo na ga an yi ɗumi da tsakanin PRO na gidan bursin da PRO na shari'a, kai ya yi ɗumi, shi ma kuma gashi abubuwa sun yi ɗumi. To amma dai ala hayya gaskiya fi sabilillahi ni ba zan ce ina bayan kowa ba. Abin da na iya sani shine guda ɗaya, gaskiya bursin ta cika. Kuma maslahar nan da ake ta buƙata a yi ta gaskiya aba ce mai kyau. In abu bai ɗumi sosai da sosai ba, ya kamata alƙalai su ba da dama ta yin maslaha. Babban abin da ya shigo da ni bayan magana kes ɗin 'yar Katsina shine magana wani kes da ake a Gaya tsakanin Gaya da Albasu. Rigima ce ta yara ƙanana daga sai da ruwa aka samu matsala a wannan ruwa. Amma rigimar nan ta kai ana nema a dinga kaiwa kamar yaƙi gari da gari. Yau shekara 2 ana faman yi. 'Yan sanda sun yi abin da suka sun kai kotu, to amma nan kotun Gyaɗi-Gyaɗi ko kotu 14 ce, muna kiran kwamishinan shari'a lalle a shigo abin nan a samar da matsala, domin abin yana nema ya zama yaƙi. Mu sun kawo mana a matsayin neman haƙƙin ɗan adam ɗan uwansu wanda aka sara, wanda har ya samu ƙwaƙwalwa, jini ya haɗu, ya zamanto ma kamar an samu matsala gashi da iyalai da mata. To kin ga irin wannan abubuwan bai kamata gwamnati ita kanta muna kira ta shigo, tunda ya zama akwai political interest a ciki, ya kamata a shigo. Yara ne suke sayar da ruwa a kasuwa, ina jin ɗaya sai zo ya ɓararwa da ɗaya, duk ba su fi shekara 7 zuwa 8 ba, sai aka ɗan samu hayaniya, sai aka ce an daki ɗaya, sai je faɗa mutanen su, su mutanen Gaya, su kuma mutanen Gaya da bincike zo sai suka zo suka kamar retaliation, to sai abu kuma ya zama rigima. To kaga irin wannan abu in ba a zo an kira mutane ba a cikin wannan yanayi da ake cikin na rayuwa, kuma wata fitina ta fito, ba daidai ba ne. Sai magana chief judge da aka yi. Daman na yi kira ranar Arafa, na yi wani program wanda na yi kira ga gwamna, lalle lalle muna buƙatar tabbatar da ita chief judge, kuma alhamdulillah, saboda mai mace ce mai tausayi, mai imani, mai kuma haƙuri, wanda kuma mu da muke faman fafutukar neman haƙƙin 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata da ƙananan yara, to muna da ƙwaƙƙwaran yaƙinin dama tana ba mu gudunmuwa, za ta ci gaba da ba wa 'yan human rights gudunmuwa akan ƙwato wa mata haƙƙinsu da ƙananan yara. Shi yasa na ce lalle lalle zan zo na ƙara yaba mai girma gwamna akan wannan abin da ya an yi, abin da yake ya zama na tarihi, kuma muna mata fata Allah sa da ta fara lafiya ta gama lafiya insha Allah. Sannan kuma muna kira dai kan kes ɗin na Ummita wanda aka yi na kisan nan ɗan China. Ba dai shiru muka ji ba, mun san shi an ce alƙalin ya tafi kamar irin wannan hukuncin na kotunan siyasa ɗin nan, tribunal ɗin nan. To muna buƙata da Allah wannan kwamishin shi ma kamar da wancan yi ƙoƙari a shigo mu ga tabbatar an yanke hukunci bisa abin da ke na haƙƙi, an ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Kin san mu matsalar mu shine in muka fara bibiyar haƙƙi, to in zai shekara 10 mun dinka bin sa, mun dinka bin sa, mun ga inda ƙarshe. Amma dai wannan muhawarar taku ta burge ni domin na ga kai yayi ɗumi.
A wancan mako mun tattauna kan batutuwa da guda uku wanda suka ɗauki hankali. A ɗaya daga ciki shine batun da muka yi na yaye ɗalibai a gidan gyaran hali da tarbiyya. Wannan batu ya ɗau hankali saboda ɗalibai kimanin 38 ne suka kammala sakandare.
38
Wannan shine abu na farko da aka yi. Kaga wato matasa waɗanda suna cikin zana jarabawar WAEC ko kuma a sun kai aji 5 a sakandare aka kai su wannan wato irin gidaje ko na yara, daga nan har su girma su dawo a ita gidan gyaran hali da tarbiyya na manya ko shari'a su jan kafa. To fa an fara samun mafita a nan jihar Kano. Musbahu Lawan, abu ne da muka ji daɗinsa musamman a wannan teburi aka kira mu da gidan gyaran hali ba wai dan an samu matsala ba. Duk da dai ta jiya ta dawo. Aka kira mu da niyyar cewa mu zo fa ga biki za a yi na yaye ɗalibai.
Gaskiya ne.
Ya kai ka cimma wannan nasara?
Wato gaskiya abin mu gode wa Allah ne matuƙa. Shekara 113 ba taɓa samun wannan a prison na jihar Kano sai wannan karan. Karkashin jagorancin shi controller Suleiman Muhammad Inuwa da kuma shi in cajin gidan Ma'azu Tukur. Kullum mukan faɗa cewar ba abin da yake da wahala, Hajiya Aisha, kamar wato tafi da al'umma. Kuma musamman ma al'ummar da wato ya kasance suka addabi mutane a waje, mu kuma aka ba mu so ake so mu gyara su. Ina ji akwai kwanaki mun yi magana da ke a nan teburin, na ce miki mukan yi farin ciki idan muka shirya da mutum ɗaya wanda ya gagara al'umma. Ɗaya mukan yi murna mai celebration mai farin ciki, ba don saboda mun san cewa ko ya koma cikin al'umma ya zama mutumin kirki. Wato akasari waɗanda kin san tashin hankalin shine ka fara karatu, karatu ya tsaya. Ka zo kai ba a nan ba, kai ba a can ba. Ka gama zaman gidan yari ka fita, ka zo baka da ta makoma. So wannan ta bayu hukumar mu ta tsaya ta yi kallo na tsanaki cewa yaya za ta yi domin ta ga cewar ta tallafi yaran nan da suke cikin wannan gidaje namu, 'yan Kano ne, 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne, komai namu ne. Wato abin sha'awa na gaya miki, har da Kiristoci a ciki wanda ba 'yan jihar Kano ba, su ma sun amfana da irin wannan. Kuma wani abu da zai baki mamaki, ke shaida ce ai, wanda suke Larabci Akwai dokta wanda yake riƙe da 'yan bayis na ƙasa gabaki ɗaya. Sai da ya yi farin ciki ya ce ya yi murna, ya yi farin ciki ba ƙaramin farin ciki ba. Akwai Professor Rabi Ashiru da ta fashe da kuka saboda farin ciki kawai da ta ga suna Larabci suna Turanci. Wato zai baki mamaki.
Ai ta Profesa ka san wai har da wani tuntuɓe da ɗan gushi. Bayan ta je wannan taro kuma ya kasan uwa ce. Ita kuma uwa da inda take ta ga matashi an kawo shi ko da da laifi ne.
Gaskiya ne, uwa ce. Gaskiya ne.
Zaka tausaya wa mutum.
Za ka tausaya mutum.
Fatan ka daga sanda ya riga aka horar da shi ya fita to ya samu makoma.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kuma gidan gyaran hali da tarbiyya kashi 80 cikin 100 matasan nan ne a ciki.
Matasa ne.
To ita fa ina wata baiwa Allah da muka tattauna a kanta mai cutar kanjamau wadda ta samu cutar HIV nan.
Mai cutar ƙanjamau. HIV.
To ita wannan matashiya ita ma Profesa fa sai da ta taho mata da tsaraba.
Da tsaraba.
Dan ta san za mu haɗu da ita a nan wurin. Ta ba da kuɗi a bata, ta kuma ba da sutura. Ta ce a bata ta kayan sawa.
Sutura a bata, gaskiya ne, gaskiya.
To kaga abu ne da za mu yi cewa mu da muka je ma sai da muka taho da tsaraba.
To kin ga wannan abun daɗi ne, abun farin Tsaraba. Kalla misali.
Me kuma mu da muka je mun je da niyyar mu ma mu kai kuma mu ji daɗi, kuma gaskiya abu ne da ya faranta mana rai ƙwarai da gaske.
Mu je madalla.
Kuma shi alal misali in caji na nan Kurmawa yana ɗaya daga cikin wato ma'aikatan gidan gyaran hali da na sani, ko kuma ɗaya daga cikin mutane da na sani waɗanda Allah ya kai su inda ya kamata a ce an kai su.
Gaskiya ne.
Yana da tausayi.
Allah ya tsince su, Allah ya kai su aiki, aikin kuma ya dace da su.
Dace da su, gaskiya.
Saboda wannan ba wai alal misali yanayin aiki ne yake yin sa kawai da zuciyarsa da sha'awa. Kuma shi ma yanda ka san nake jin dai da dai ba dan Allah ya sa ya zama prison warden ba, dan rajin kare haƙƙin bil'adama zai zama.
Gaskiya ne
Kuma mutum ne wanda ya iya magana. Na daɗe ban ga wanda ya iya zance. Duk kalmar da za ta fito daga bakinsa mai daɗi ce.
Gaskiya ne.
Kowane irin zunubi mutum ya ɗauka an ka je gaban shi to zaka ga maganar mai daɗi, zaka ji mai taushi, yana da gogewa ta aiki, sannan kuma yana da ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Gaskiya. Kuma kin ga wani abu da zai baki mamaki, shi yasa muka samu haɗin gwiwa da makarantar da tafi tana daga cikin makarantar da tafi kowacce daɗewa a jihar Kano, ita ce SAS. A gare duk alƙalai da manyan lauyoyi da manyan malamai a nan suka fito na Najeriya ma gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Sosai, sosai, sosai.
To sai muka samu shahada ta SAS. Result ɗinsu da zai fito da result ɗin SAS zai fito, barantana ma ka ƙyamace su ko ka ce kaza.
SAS.
Ba za a ga kurmawa ba.
Babu kurma, result ɗin SAS ne zai fito. Wannan abun farin ciki ne, abun jin daɗi ne ga wannan duk wanda ya samu kansa a irin wannan. Kuma wani abu da zai baki mamaki, za ki gansu matasa ne. Kuma matasan nan ke kin gani, matasan nan kika kalle su za ki gansu masu son buri ne. Akwai ɗaya ma da yana Larabci cewa yayi, shi yanzu burinsa in Allah ya yarda in ya gama shi ya fita to Sudan zai tafi ya je ya ƙaro karatunsa a Sudaniya. To kin ga wannan abin daɗi ne. To kullum maganar da muke wa al'umma cewa wato akwai wanda ibtila'i ne yake faɗa musu su samu kansu a gidan ajiya da gyaran hali. Akwai waɗanda kuma ganganci take kai su irin wannan gidaje namu. Akwai waɗanda kuma za ki ga cewar in kin kalli misali kamar zuwan nasu, za ki ga cewar ga yanda suka samu kansu a ciki. Amma yawancinsu yara ne matasa, kuma matasan nan dukkaninsu yawanci abin a tausaya musu ne. Gashi alhamdulillahi da ita hukumar NOUN ta ba mu dama cewar za mu fara NOUN kamar kuma yanda gyare-gyaren gurin wanda shi kansa kwamishina na ilimi ya yi farin ciki doguwa, ya yi murna, ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Ya ce to in Allah ya yarda zai ba da gudunmawa a gwamnatance wajen cewar a ga cewar in Allah ya yarda an buɗe santar nan ta NOUN ta fara aiki. Domin duka su 'yan jihar Kano ne, kuma kullum nakan faɗa 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne da makamantansu.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma muna fatan wannan abu zai ɗore kasance wato shekara mai zuwa bayan Kurmawa mu ji an yi a Goron Dutse, mu kuma ji an yi a irin su Wudil da sauran santoci. Kuma muna fata musamman su 'yan majalisun, amma sa nake kira ga 'yan majalisu suna ƙoƙari kan abin da ya shafi sha'anin ilimi, kuma su waiwayi abin da ya shafi abin gidajen gyaran hali da tarbiyya. Da yawa daga cikin matasan nan da ake dangana su da gidan gyaran hali da tarbiyya fa wasu daga cikin su da yawan su ɗaliban su ne.
Ƙwarai.
Daga zancen banga siyasa ne suka shiga wannan gida.
Gaskiya ne.
To su waiwaye su su kuma nema musu mafita. To a wancan makon ita kanta mun yi magana akan Yar Katsina, wadda ita sai na ce ita ta fara magana kuma tana da abinta akwai ban tausayi.
Akwai ban tausayi.
Mata da ciki har na wata 7.
Gaskiya ne. Gaskiya
To lauyoyi dai suka ce za su shiga su bincika su ga abin da za su iya yi. Sannan kuma yanzu ga human right ko kuma mu ce 'yan kare haƙƙin bil'adama su ma sun shigo sun ce za su tallafa. To muna fatan da Allah mai salati kada ku yi ƙasa a gwiwa, kada ku Katsina taimako nisa.
Insha Allah. A ina.
Ku ga inda a shiga al'amarin wannan baiwa Allah.
A tallafa mata. Kuma muna fatan duk wanda yake da dama ya ga cewa yana jin mu, musamman a jihar Katsina, wanda yake da damar faɗa a ji, ko kwamishinan 'yan sanda, ko shi kansa chief joji na jihar Katsina, ko kuma a su alƙalai da suke jihar Katsina, su bibiyi zancen baiwa Allah na ga yadda za a sauwaƙe mata kar ta je ta haihu a gidan gyaran hali da tarbiyya.
Insha Allah. Gaskiya.
Domin abin da za ta ƙarasa biya 1,100,600 ba ta da shi. Kuma an ta koma, tunda an kai ta mata wata 4 yanzu, kuma me ba zai iya faruwa ba?
Gaskiya.
Kin ga tsoronta ta koma gurin mu.
Kuma ta yi ƙorafi kan cewa wannan kai ta gurin ba ƙaramar azaba ta sha ba na wata 4n nan, ta je da yaron ciki.
Ba daɗi.
To a nan cikin ta yayi wayo. Daga ita kuma ka san sai wata baiwa Allah da ta shigo, ita ma ita ba ma mu samu mun yi sharhi akan ta ba. Ta zo daman da kes ɗinta, muka ga cewa kes ɗin ya kamata a saurare ta, tunda kotu ce ma ta turo ta, kotun ta addinin musulunci. Da ta kai ƙara suka ga cewa tana cikin wani hali. Ta zo neman mijinta, ta sanin ta zo za a je kai ta yanzu, kaga kotu ba ta da mota ba. Su ma kotun wahala suke sha, wai idan za a ɗauko maka mijinka a kira shi sai ka bata naira 2,000 da za a ɗauko.
2,000.
Saboda haka bata da 2,000 wannan karan. Ta ce wallahi naira 5 bata da shi. Abin da za ta taho kotu, saboda sun kwashe kwana da kwanaki, sun fi kwana 40 dai ba su ɗora tukunya ba.
Inna lillahi.
Inda suke bara su samu ba barar bata samu ba. Sannan kuma ɗan abincin da ake ba su yau in sun ci dai, in sun samu a ci awara ne ko a sha kunun tsamiya. Ta ce da suka zo kotun babbar yatta suka ganta tana kwanciya, suka tambaye ta, suka ji tana cikin yunwa, shine suka bata kunu.
Na naira 50 ko?
Na naira 50, kofi ɗaya ne.
Wannan abin ya taɓa min hankali.
Wannan ɗan ƙaramin kofin oke shi aka bawa yarinya. Kuma har yanzu zancen da ake yi a lokacin, har suka zo Freedom Radio, tun daga wannan da suka sha da rana a ranar ba su ƙara shan komai. Suka zo nan, ta Fatima Gambo Abubakar ta ga yarinya tana kwance, yarinyar cikin ta gaba ɗaya aka nannaɗe.
Subhanallah.
Kai dai da ka ganta wallahi ba ma san ga maka ba, ka san yunwa ce.
Subhanallah. Subhanallah.
So ta aka ce, tace gaskiya an tashi kawai za mu hira ko yaya a saka waya a saka matan nan. Aka saka ta ta fito. To kuma abin Allah, abin ikon Allah, ita kadai ce ta samu tallafi wanda alal misali wasu suka kawo kuɗi suka bata.
Alhamdulillah.
Allahu akbar.
Domin da farko wanda ya fara kira na yawa, wani bawan Allah ne ya fara kira na ran da aka yi wannan shiri, ya ce to shi ya ji ta ce tunda ta zo ma haihuwa fa gaba ɗaya ta buɗe.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Saka tana da matsalar da ya kamata a ce an ɗinke ta a asibiti, ba kuɗin ɗinkin nan.
Subhanallah.
Naira 35,000 likita ya caza, kuma ba ta da hali.
Subhanallah.
Ga batun kwanciya a asibiti, ba ta iya kwanciya ba tunda ba ka bawa yara makoma ba. Kuma yaran nan fa da ubansu, amma sun zama marasa gata, sun tagayyara.
Ƙwarai kuwa. To iyaye na uban nasu?
To ta zo da wannan matsala, ita ma ta samu tallafi. Shi wannan bawan Allah ya ce mata ga, ya ce ga naira 35,000, ya turo naira 60,000 kai tsaye akawunt ɗina. Ya ce a bata 35,000 ta je asibiti a yi mata aiki. Ga naira 60,000 ɗin kin gansu an yi su dubu goma goma. Saboda haka musu ba lawan gashi sai ka bata. Kaga 60,000 ɗin, ya ce ta ɗauki 35,000 ta yi magani, 25,000 ita da yaranta su ci abinci.
Biyar. Allah
Dan ya
Allah sarki,
sarki.
suna cikin halin yunwa.
Allah ya saka mana da alheri.
Allah ya saka mar, Allah ya biya.
Lallai lallai ki je ki nemi lafiyar ki, domin lafiyar ki yaran nan suna buƙatar ta.
Sosai.
Baki da lafiya kina da matsala. Tunda ba zai yi mutum ya ce baya riƙe bayan gida da lalura, lalura ta isa. Me zaki saka da me zaki fito ki saka wanda zai kare wannan abin?
Babu, babu, babu.
Babu, babu.
Kin gani? To.
To a madadin wannan mutum ina miƙa miki wannan kuɗi naira 60,000. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin. To ba shi kaɗai ba. Akwai wata baiwa Allah ita ma da ta zo nan gurin. Ta ce dan Allah dan Annabi gashi ki mata addu'a, ta kawo naira 10,000.
Alhamdulillah.
Nan Freedom Radio ta ce gashi a baki. Bayan ita akwai wani bawan Allah shi ma da ya zo nan Freedom Radio.
Alhamdulillah.
Ya kawo naira 30,000. Shi ya ce ya ji kin ce 30,000 ne kuɗin aiki.
Aiki.
To shi ma ce ga 30,000 ɗin ta aikin ce.
Alhamdulillah.
Kin ga? To ga su duka da yawwa,
Za a haɗa kaga sai a sai magani da wannan bayan aiki kuma sai magunguna.
Eh, su nake nemi wani abu kuma ci abinci a nemi wani abu.
ga 10,000.
Eh, ɗari kenan.
Yau kin ga yanzu naira 100,000 kenan kuɗin nan. Ni ba ma san sun kai 100 ba sai yanzu da na
Alhamdulillah.
Zan lissafa to.
to gashi.
Godiya.
To, salamu alaikum. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba da lada. Allah kada ya jarabe ku da irin jarabawa da ya jarabce ni da ita. Allah ya sa ku fi haka. Da ma'aikatan gurin nan, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ɗaukaka ku. Ubangiji ya sa ku fi haka. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ubangiji ya amince da lamarin. Na gode, Allah saka da alkhairi.
To yanzu me za yi, wani mataki za ki ɗauka?
To, idan na tafi gida yanzu zan je asibitin Sasunusi, daman a nan ne za a yi min wannan aiki. Zan ba da wannan kuɗin aiki, zan siya wa yarana abinci, zan fitar da kuɗin da ake bin mu na haya in bayar, sai kuma in nemi sana'ar yi.
Da ta zo nan ba ta da waya. So irin da ta kira ni a waya, na ce wa Fatima Gambo, na ce ga matan nan ta samu tallafi tun ranar Litinin har yanzu bata kira ba. Sai ta ce min za ta kira ki in Allah yadda. So sai kawai na ga waya da safe ranar kenan Laraba. Sai na ɗaga waya, ina ɗaga waya kawai sai ta ce min ni ce wadda na zo Freedom Radio. Na ce kai alhamdulillah, muna ta neman ki. Ashe za ki kira. Ta ce wallahi ga ni na kira. Wayar wa kika samu? Ta ce min wayar yar wanda take haya a gidansa. Ya turo da batun kuɗin haya. Ta ce don Allah a kira mu ta ji ko ta samu taimako ta biya haya.
Allah sarki.
To a lokacin na ce mata kin samu dai taimako na aiki da kuɗin abinci, ba a baki kuɗin haya ba.
Gaskiya.
Ba wanda ya biya kuɗin haya. Amma dai a nan na san zaki iya cire kuɗin haya tun daga cikin gwamnan 30 ɗin ta biyo baya.
Eh, tabbas.
Tun da kuɗin haya taki nawa ne?
Naira 25,000 ne.
To shekara?
Shekara 25,000 ne.
Za a biya kuɗin haya, a yi magani.
Magani kuma a
Kuma a ɗan samu abin da za a ci abinci.
Yara nawa ne a gabanki?
Yara biyar ne.
Biki ke wata sana'a ba?
Da ina yin sana'a, ina harkar waken suya da farin wake da shinkafa, kuma daga baya harkar da yake ta bashi ce da abubuwan sai suka daƙile. Shine wani bin da na kwanta laulayin cikin wannan yaron da na haife shi na buɗe ɗin gaba ɗaya. Da yake in na samu ciki ina kwanciya rashin lafiya, haka na dinga tura ita wannan yar babbar tana zuwa tana karɓowa muna kashewa, da haka da na warke ma babu jarin gabaki ɗaya. Shine aka haƙura har sakin ya shigo na sai da kayana na kama mana haya.
Shi yana da gidan kansa ne mai gidan naki?
Ba shi da gidan kansa. Daman da yana da gidan kansa ma ai hukuma ma na san za ta ce in zauna a cikin gidan.
To ya magana haƙƙin ciyarwa ku?
Haƙƙin ciyarwa an yanke mai kuɗin da zai dinga bamu.
Nawa?
Duk wata naira 25,000.
Yana kawowa kuma?
So ɗaya ya taɓa kawowa.
Yau tsawon wata nawa?
Tun azumi ne dai.
Watan ku nawa da rabuwa?
Yanzu mun kai tun cikin yaron yana da wata 4 mun kai wata 9 da rabuwa da ni da shi.
A yaron naki ai ya fi wata 3 wannan yaron.
Cikin yaron yana da wata 4 muka rabu da ni da shi. Kin ga na ƙara wata 5 sai na haihu, yanzu kuma yaron watan azumi na haife shi.
To yanzu dai ga shirin Yanci da Rayuwa, ina ganin insha Allahu shi ne abin da kika samu, kuma muna fatan zai miki mafita. Kin san a wancan makon ma an baki naira 16,000.
Tabbas wannan haka yake. An ba mu naira 16,000 kuma Anti Aisha Bello ta siya mana abinci ne da yarinyar da ta kasa tashi. Na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya inganta rayuwa. Ubangiji Allah ya sa Allah kada ya jarabe ku da jarabawa da nake ciki dan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya
Na gode, Allah saka da alkhairi.
To yanzu yaran ina za ki kai su idan za ki kwanta a yi miki wannan aikin?
Gidan da nake hayar daman mu huɗu ne. Idan na ajiye musu kayan abinci ɗin na bar su a gidan za a kula da su.
Har ki je ki warware.
Har in je in warware in dawo.
Ubangiji Allah ya ba da mafita.
Amin.
Kuma wato ita ma kuma ɗaya matan nan insha Allahu baiwa Allah nan wadda aka tsinci ɗanta, kwamishinan 'yan sanda ya mana alƙawari cewa za a je a dawo da wannan yaro. To kuma muna fatan Ubangiji Allah ya sa ya dawo lafiya insha Allahu. A mako mai zuwa za ku ji mu da cikakken bayani, kuma a gurguje na so a ce mun taɓa ƙorafin da kai na 'yan sanda a wannan makon. Ai an musu bita da su ƙungiyar lauyoyi da ita kanta FIDA ƙungiyar lauyoyi mata kenan, da su abin da ya shafi ɓangaren kotuna da kuma abin da ya shafi su 'yan sanda. 'Yan sanda mutum 100 wanda suke prosecutors kenan, masu gabatar da ƙara a gaban kotu, ba su horo na musamman wanda aka yanda su gabatar da ƙara da kuma abin da ya kamata su yi, saboda wani zubin wani abu yana iya shiga cikin wani abu, har ma a batun yadda za su yi bincike da yadda doka ta aka ƙara wa juna ilimi. Su lauyoyi suka faɗi nasu, su ma 'yan sanda suka faɗi nasu, kuma wannan taro ya yi armashi ƙwarai da gaske domin manya-manyan lauyoyi da manya-manyan alƙalai sun ziyarta. Muna fatan wannan bita ta zama an samu canji, kuma abu ne da ya kamata a ce ana yin sa yau da gobe, kamar yadda ku kotuna kuke ta ku rinka haɗa kai da su 'yan sandan nan, ana bita ta yau da gobe, ka rinka kawai alƙalai su kaɗai. Mu masu gabatar da ƙaran nan dole tun da tare kuke da su
Wallahi duk muna a wannan bitar da muke ta ƙarshen wata, wani lokaci zaki ga za a yi bar and bench, za a ɗauko lauyoyi, a ɗauko alƙalai. Wani lokacin muna kiran Eh, duk ai mu duk ƙarshen wata muke yin wannan abu.
A wannan duk ta gida ce,
Kullum mai girma gidan kariya abin da ke magana shine ba ma ya san a ringa gaggawar kai mutum prison. Kullum in dai an zauna sai an yi wannan magana. To idan abu ya zo ne ba yanda za ka yi. Akwai abin da in ya zo ba yanda za ka yi. Dole ne a kai musu kuma dole su karɓa. Ba yanda za su yi.
A'a, ai doka ta ba mu dama.
Dole su karɓa. Dole su karɓa. Saboda ya zamu yi da su?
Doka ce muka samu ma. Da in za mu kawo wanda taɓa sama. Bara in baki misali, in ɗauki Goron Dutse tana da mutum sama da 2,000. Mutum ina ji bai fi 400 ba su ne wanda suke ɗaurarru. Kusan dubu da kusan ɗari nawa dukkaninsu masu jiran shari'a ne.
Gaskiya.
Wannan tashin hankali ne. Doka ta ba mu dama.
'Yan sanda ya kamata su kula da abubuwan da
Kuma ɗaukar girman ɗaukar gidan 638 ne, amma ka ajiye masa mutum sama da 2,000. Kuma wanda aka ɗaure ba su fi 400 ba. Kusan dubu da kusan ɗari nawa dukkaninsu masu jiran shari'a ne. Shi yasa muke wannan sabuwar dokar ta ba mu dama muka rubuta duk ɓangaren da ya shafa cewar ya cika, ya kamata Ku gyara kafin lokaci.
a rage.
Idan lokaci ya zo doka ce ta ba mu dama za mu datse ƙofa, shikenan.
To amma ka san shi ma kansa kwamishinan 'yan sanda ya fa yi kwana 100 a jihar Kano. Ya kuma ce a wannan kwana 100 ya kama mutum 1,000 ko fiye da 1,000. Waɗanda suka gagari al'umma, musamman yaran nan masu ɓella wuƙa sai cika wa mutane su karɓe musu waya. To waɗannan matasa da ya kama na tabbata duk ya dangana su da mahallinku.
Ƙwarai kuwa, mu da mun fi son wanda duk suka dama al'umma a kai mana.
Suna ciki.
Amma
Ai ba shi kaɗai da ya kama su, su ma ai ku ya danƙawa.
To sai dinka mana in laifi ya zo gaban mu, mutum yanzu ya zara wuƙa a ja shi. Akwai yaron da aka zara wuƙa aka cake shi a cinya a nan Jawwala. Sati 2 aka cire wa yaron ƙafa. Iya level 300 a Northwest.
Wukar an sa mata dafin me, wallahi yanda kisan kamar ki jiƙa biredi haka naman sai ya ringa fita. Aka sa aka yanke. Yanzu wannan dan Allah in ya je gaban alƙali sai ya ce tafi. Ko kuma mu kuma salaha.
A ba zai yiwu ba. Ina.
Ai shine magana da kuma an kai masu manyan laifukan, an kai masu ƙananan laifukan, an haɗa su, gaya mu ina za a je?
Idan kika Wallahi kullum abin da nake so dan Allah a kalli ayyukan da suke gaban mu. Shi yasa na gaya miki ko yanzu muna nan mun zauna, akwai wani abu da za mu fito da shi wanda mutanen Kano wallahi za a kai jallin da idan an zo an ce ko ta yi kaza su ce kai sanya aiki. Saboda za ka zo kai aiki na sama da mutum dubu ashirin da wani abu, mutum 10 ne kawai za su yi ƙorafi.
To Allah ya kai mu wannan. Allah ya kai mu wannan. To mai salati, da kai zan fara, da me za ka rufe mana wannan shirin na yau?
To ni dai abin da zan rufe, tun daga wakilin kotun shari'a musulunci ya zo, to zan bashi sako.
Duka.
Na gaskiya da Baba Jibo ya zo shi ma sai in bashi na alƙalansa.
Duka, ka bani. Ka haɗa min hannun shi ka bani duka.
Domin me, akwai alƙalan da hakikanin gaskiya suna yin adalci, kuma in kai abin yaba ya kamata a gaya ma, a yaba maka. Musamman kamar kotun ɗan baran nan wajen alƙali Munzalin nan da Halhalatul Huza'i ne a wajen, gaskiya fi sabilillah sana abin da ya kamata. Muna bibiyar shari'a kotu kotu, muna bi muna ganin daidai gwargwado abin da suke yi. Da alƙali Bello da ɗan da na Ungogo kenan, daidai gwargwado suna abin da ya kamata.
Alhamdulillah.
Su kuma shari'o'i ka san duk muka iya tura members ɗin mu kawai su zauna su ga ya alƙali yake gudanarwa, akwai adalci a shari'a su ko babu, ko kuma in ƙorafi ya zo mana mukan bibiya mu bi.
Alhamdulillah.
To gaskiya na alƙalan fi sabilillahi ina so a tura gaisuwar mu wajen garin alƙalin alƙalai dan ya tabbatar da cewa abin da suke gaskiya muna bibiya kuma muna yaba musu. Kuma muna kira cewa da Allah inda hali gwamnati, tunda wannan cunkoson yawa, me yasa ba za ta dinga gina irin wannan gidajen ana miƙa bursun ba?
Alhamdulillah.
Ba abin da zai gagara ba.
A to yami muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan a ci gaba da gwagwarmaya.
To Allah saka da alheri insha Allah.
A Musbahu, yau da me zaka rufe mana wannan shiri na yau?
To kiran da zan yi dai shine kullum mu ji tsoron Allah, saboda shine jigo. Kuma wato tsoron aikinmu dai kullum zai kai mu aljanna, zai kai mu wuta. Amma wani ɗan kurkuku da ya taɓa zama a nan ya ce da zai samu dama a ba shi jagoranci, ya ce da sai ya fara kai alƙali gidan kurkuku ya ɗanɗana ya ji ya ake ji.
In ya so zai rage. To Muzammil Ado Fagge, da me zaka rufe mana?
To abin da zan rufe da shi shine wato mutane su kalli irin ayyukan da muke yi, kuma su kalli irin nauyin da yake kanmu, kuma su kalli irin ƙoƙarin da muke yi. Hajiya Aisha, kullum maganar da nake shine alƙalanmu suna ƙoƙari. Kamar maganar da na kawo miki, wannan wani abu ne aka yi ba a zo da figures yanda yake ba. Amma mutumin da zai zauna ya saurari mutum sama da 20,000 da wani abu, mutum 10 ko biyar su yi ƙorafi, ai wannan mutumin za ka ba shi A a cikin abin da ya kamata mutane su fahimci cewa waɗannan abubuwan da ake magana cewa 'yan sanda sun yi bincike sun kawo alƙali. Alƙali ba shi da ikon da ya saki mutum a wannan ranar. Babu abin da zai iya yi shine ya ba da beli, in ba ku cika condition na beli ba a tura ku gurin su Musbahu su ajiye ku. Ina mai tabbatar miki in aka yi wannan bayan kwana ɗaya, bayan kwana biyu, in mutane suka je za a ba su beli. A haka ake gaba ɗaya duk inda kika sani a ɓangaren shari'a. Wannan abin da ake magana ta FR da kaza da kaza, in aka kawo ka sai an karanta ma, an gaya ma, ka fahimta, ka gane, ka aikata. In ka ce eh, sannan alƙali ya ɗauki abin da zai ɗauka. Baya ƙara tafiya. In ka ce baka gane ba, in kuma ka ce ma baka yi ba, alƙali fa sai ya waiwayi prosecutor ya ce ku kawo shaidu.
Wai.
To mutane dan Allah su ringa yi mana adalci. Nauyin da yake kanmu da kuma irin ƙoƙarin da muke yi.
Wanda Allah mai hukuncin ragon suna ne a kotu a addinin musulunci? Hukuncin a yanka wa yaro in ba a da.
Ai option ne, sai mutum iya da shi zai yi.
Alƙali zai kai mutum prison akan bai yanka wa ɗansa ragon suna ba?
Ta wacce dalili bayan layya ta fi ragon sunan tasiri a shari'ance?
Ya za ya za ya za alƙali ya kai, sai dai idan akwai wani laifin bayan wannan. Amma dan dai wai baka yi wa ɗanka ragon suna ba haka zaƙin. To wa zai kai ka prison? Wa zai kai ka ƙara?
Abin da ke faruwa.
To abin da muke faɗa dai, alal misali abubuwan da suke faruwa, mu fatan mu shine a tare a gyara, sannan kuma a rinƙa yin abubuwan da suka kamata.
Gaskiya.
Domin wani zubin bai cancanta ka kai mutum saboda bai yanka wa ɗansa ragon suna ba, dan ya fi dan ya fi alƙali san ɗan.
Ba wanda Ba wanda zai kai ka ba wanda zai kai ka prison saboda ka yanka ɗanka ragon.
Sannan bai kamata alal misali ai faɗa na cacar baki tsakanin mace da miji, wato a tafi gidan gyaran halin tarbiyya ba. Ni ina kira dan Allah dan Annabi da mazaje su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Mata ma su ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Amma ina kira dan Allah dan Annabi, nauyin da ya rataya a kan wuyan uba na 'ya'yansa ya yi ƙoƙari ya sauke.
Ya sauke. Sosai.
A kan talauci kada ka saki matarka idan kuna tare, komin yaya za a yi haƙura a zauna.
Dole ne, dole ne.
Amma wani zubin ka saki matarka baka da shi, kuma ka zo ka ce ma kwata-kwata komai ko sabulun wanka ba za ka siya ba, yaran nan tare ku haife su, kuma Allah ka ya ɗora wa nauyin ciyar da su, ka saka ka ban mata.
Sosai, sosai. Sosai.
Kamar abin da faru da wannan baiwa Allah, ta shiga cikin halin haƙula, ta shiga cikin halin wahala, ta ce ta shiga uku.
Ba daidai ba ne.
Kuma ya kamata wato a dubi Allah, a dubi annabi, mutane su kalli yadda gidan aure yake. Dan Allah dan annabi mazaje ku ji tausayin mata, Ku yi abin da ya kamata. Muna fatan al'ummarmu su ma su tashi su yi abin da ya kamata duk sanda aka gani masu unguwanni ni inda dama ma dan Allah 'yan siyasa su saki.
Shi yasa yanzu Malam Umar Sani ya buɗe makaranta ta ma'aurata, wanda ko kun yi aure sai ku zo a koya muku a addinance yaya zaman auren yake.
Ai abin da Amma da wannan kamar rashin ɗaukar nauyi ma musamman ba rashin ilimi ba ne, son zuciya ne.
Wallahi wasu da wannan gani suke ma ai sai in an ma aka rabin sai a ɗauki laifin uwar sai a ɗora wa 'ya'yan sai a tsani yara.
To To muna addu'a tare da fatan alkhairi ga duk waɗanda suke tallafawa a cikin wannan shiri, bai ba da kaɗan zuwa mai ba da da yawa. Muna musu addu'a Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, musamman waɗanda suka tallafa wannan biyu Allah ta samu mafita. Kuma lallai ba za mu gama wannan shirin ba sai mun yi godiya ga ita wannan biyu Allah, ita ma ya fafutuka wajen ganin ta kwato wa mutane ko kuma a ta samo wa waɗanda suke cikin tsananin rayuwa mafita. A Hajiya Fauziya D. Suleiman, muna mata addu'a tare da fatan Allah ya saka mata da alkhairi domin ta taimaka ta tara wannan matar mai cutar HIV kuɗaɗe kuma ta danƙa mata a hannunta. Kuma har yanzu tana ci gaba da bibiya na jin halin da take ciki. Godiya ta musamman ga abokiyar aikin mu Lubabatu Abubakar wadda suka shigo cikin al'amarin ita ma wannan biyan Allah dai mai HIV, domin takawa suka yi su wannan ƙungiya ta isa wata ƙungiya ce ta United Nation da suke fafutuka kan abin da ya shafi ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ce kan masu cutar HIV. Su ma sun taka sun je har gidan wannan mata. Suka je suka ga inda take, suka kai mata sha, suka ce za su bibiye ta, za su kawo mata magani, za kuma su kawo mata abinci. To muna fatan Allah ya ba su iko su kai wannan abinci. Kuma a wancan makon masu babu baka nan, wadda ta bada ₦20,000 an bata a hannunta ta tafi da kuɗinta. Duk kuɗaɗenta ta riga ta yi habzi da su. Sannan kuma to muna wa dukkan waɗanda suke tallafawa.
Hajiya Fati Barau Mai Wake ita ma ta ɗauki alkawarin Allah da za ta taimaka ita wannan mata mai HIV ga dukkanin abin da za ta ci da makamantansu insha Allah.
To Allah ya bata iko, Allah kuma ya saka mata da alkhairi. Kazalika akwai makociyar abokiyar aikin mai ta Shamsiya Faruku Bello, makociyar ta ce tana aiki a asibitin Nasarawa. Bata yadda a faɗi sunanta ba, ta ce ita ma ta ɗauki nauyin ita wannan yarinyar a rinka kai ta asibiti tana duba ta. Tunda ita yarinyar ma cutar ma ta fi illa akan ta, ita uwar bata nuna a jikinta ba. Amma ita uwar ita yar kana ganin ta ma ciwo ya riga ya cinye ta. Muna fatan Ubangiji Allah duk ya saka wa duk masu tallafawa da alkhairi, wanda ya ba da allura Allah ya maimai da ta garma, kuma Ubangiji Allah ya sa su ɗauki abin da suka yi a cikin gidan Aljannatul Firdaus. Allah Ubangiji ka haɗa su makotaka da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma Ubangiji ka ji kansu a duniya, kada ka ɗora musu wahala, kuma mu ma kada ka ɗora mana Allah. Allah ka dubi aikin su ka ba su ladan abin da suka yi. Madadin dukkanin abokan aiki, musamman ita Fatima Gambo Abubakar da kuma abokin aiki shi kansa wato Bashir Ahmad Bahago da kuma wato injiniya Ibrahim Baffa Ja'in, Aisha Bello Muhammad ke fatan ku ci gaba da kasancewa da mu. Bisalam.